Saduwa da mace yana ƙara mata lafiya, yana ƙara mata kwarjini, yana ƙara mata nishaɗi. Matar da ba a saduwa da ita tana zama cikin wani ƙunci a cikin gidanta ko da bata faɗa ba. Psychologist wanda suka san ɗabi'ar ɗan adam, idan suka ga mace ta shiga wani damuwa aka kasa gane damuwarta, idan matar aure ne ana tambayanta, shin mijinki yana sauke miki na haƙƙi na auratayya? Idan ta ce a'a, to daga nan suke gano zaren, bakin zaren, cewa dalilin da yasa ta shiga wannan damuwa shine rashin sauke mata wannan nauyi. Bincike ya tabbatar da masana suna faɗa, ko ciwo mace take, tana rashin lafiya ko wani zazzaɓi ko wani larura haka, idan miji ya yi alaƙar aure da ita tana samun relief, tana samun sauƙi. Ba ga mai ciki ba ga wacce ba ta da ciki. Mai ciki ma wadda take da juna biyu akwai amfani ƙwarai da gaske mai ainihin wato ciki mijinta ya rinka alaƙa da ita. Muna yin wannan bayani ne saboda wasu mazajen idan matarsu ta ɗauki ciki sai su ƙaurace mata. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. A ce da mace ta ɗauki juna biyu sai ka ƙaurace mata, ka zalunce ta, ka cuce ta, ka shiga hakkinta. Balma a wani lotan, a wani zubin, a wani yanayin, matar da take da ciki ta fi buƙatar namiji sama da wadda ma ba ta da cikin. Yana sauƙaƙa musu haihuwa, yana kuma rage musu raɗaɗin haihuwa, yana ƙara musu karsashi da nishaɗi, sannan kuma baya wani cutarwa sai dai in ya zama ya wuce ƙa'ida. Sannan kuma lafiyar jikin mace, lafiyarta yana da alaƙa da jima'i da kwanciya da mai gidanta yake da ita. Wani lokacin mata suna yawan ciwon mara, ciwon mara, ciwon mara sosai. Wannan ciwon maran bincike ya tabbatar da cewa ruwan maniyyi ne ke haɗuwa ya taru ya taru, wanda ya kamata a ce ya fita, ya kamata a ce an yi tasarrufi da shi, to bai ba, sai yake accumulating, yana haɗuwa, yana haɗuwa, yana haɗuwa, to sai kunkume mata, sai ya zama ta shiga damuwa, ta ciwo, alhali mijin wato ba ni sunan shi shi bai sani ba. Matarka tana ta ciwo kuma ga maganin a hannunka baka yaye mata ba. Shi yasa wani lokacin za ga mata an suna jinin al'ada suke cike da ɓacin rai da damuwa. Masana masu bincike suna cewa ai a wannan kwanakin da suke jinin al'adan, saboda namiji baya saduwa da su, to sai ya ƙara musu damuwa kan damuwa. Shi yasa yawanci in mace tana al'ada za ga ta cikin ɓacin rai saboda ba miji a kusa da ita, an hana yi alaƙar aure da ita. Shi yasa annabi annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Idan mace tana al'ada komai ayi da ita amma banda saduwar aure. Nana Aisha take cewa ina yin al'ada, annabi ya sa na yi ƙunzugu in ɗaure inda jini yake zuba, ta ce yayi komai da ni banda saduwar aure. Ka duba yadda annabi ya warware matsalolin zamantakewa na mutane a cikin gidajensu, amma ba tare da sun farga sun gane ba. Da haka ku kula, ke ma ki kula, lalle hakkinki ne, hakkin saduwa, hakkin jima'i. Ki yi haƙuri in za ki iya yin haƙurin, in ko ba za ki iya yi ba, to hanya mafi sauƙi da lalama sai a ainihin wato sauƙe mata. Akwai matar da ta samu matsala, mai gidan ya zama ya yi collapsing. Ka san namiji yana iya mutuwa yana raye, mutuwa ya gamu da wani ciwon da kwata-kwata bai iya saduwa da mace ba. Allah kiyaye mu. Ciwo yakan jawo larurori, musamman yanzu malam mazaje da suke fama da hawan jini mai ƙarfi da ciwon suga mai ƙarfi, wannan yana da tasiri wajen rage namiji sosai. To wani yana iya collapsing gaba ɗaya ma. Wani ban Allah ciwo ya same shi ta yadda ba zai iya saduwa da mace ba, sai ya same ta, matarsa ta Allah ba zan iya haƙuri ba. Bata ɓoye masa ba, ta ce magana ta Allah, ina son ka, ina ƙaunar ka, amma ba zan iya wato ɗiban waɗannan adadin shekaru da ban san yaushe za ka warke ba, ba namiji a kusa da ni. Mai gida, ina jin tsoron kar in ha'ince ka, ina lalata da direbobinka. Mai gida, ina jin tsoron kar in ha'ince ka, ina lalata da yaran gidanka. Ina jin tsoron kar in ha'ince ka, in na je makaranta ko ƙawaye su haɗa da wasu. A yi haƙuri a sauwaƙe min kawai in je na yi aure. Ya ce ba laifi, ya mata ihsani, mai hali ne, ya haɗa mata ɗan abin duniya da arziki, ya mata duk abin da zai mata. Ya ce to, ta ce na gode, ta tafi ta je ta yi aurenta abinta. To kaga wannan ya kamata mutane a samu wato menene shafafiya, a samu clarity, a rinka fito da abubuwa a fili. Kar ku zo ku bar matan ku suna cikin kunci, suna cikin wahala. Duk wanda ya san bai da lafiya ga matarsa bai da lafiya, ya ci gaba da bata haƙuri. Wanda ya san ciwon sa ba na warkewa ba ne, to ya bata zaɓi. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa ba